Taimaki gaskiya, kokowar da gaskiya take yi tare da ƙarya kuma tare da ɓanna. Sannan kuma za a ga menene ƙarshen masu girman kai a tun a nan duniya da kuma gobe lahira, za a ga menene makomansu. Wannan shine mafi mahimmanci abin da wannan sura take ɗauke da shi, wato na karantarwa. To a halin yanzu ɗin za mu tashi akan aya ta wato 18, inda mun gani kangarewa ne da kuma girman kai da Iblis ya yi, yake bin umarnin da Allah ya yi mishi. Wannan shine wato aƙibar shi ta kasance a nan duniya, wato an kore shi daga rahamar Allah, an tsine mishi albarka, sannan a gobe kiyama kuma akan irin halin da zai tabbata kenan, zai dawama a cikin wutar jahannama. Allah ya kare mu daga irin hanyar da yake ƙawata wa mutane a nan duniya. Allah ya kare mu da kariya irin tashi. Babu wanda zai iya fin ƙarfin shedan sai wanda Allah ya tsaya mishi. Allah ya tsaya mana, Allah ya yi mana taimako baki ɗaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Qala, Allah madaukakin sarki ya ce ma Iblis, ukhruj minha, ka fita daga cikin aljanna, maz'uman, kana abin zargi, madhuran, kana kuma abun korewa daga rahamar Allah madaukakin sarki. Laman tabi'aka, kuma lalle wanda di ya bi ka akan abin da kake ƙawatawa a gare su, a gare shi, la'amla anna jahannama, lalle zan cika wutar jahannama, minkum, daga gare ku, ajma'ina, baki ɗaya. Ay qala Allahu lahu ukhruj ya iblis min aljannati madhmuman matrudan min rahmatillah. Allah ya ce ya kai Iblis, fita daga cikin aljanna, kai yanzu ka zama abin zargi, kuma ka zama kai yanzu an kore ka daga rahamar Allah. Rahamar Allah wato abin nisantawa ne a gare ka, an kore ka daga gare ta. Allah ya ce kuma wala amla anna jahannama yawmal qiyamati minka. A gobe kiyama duk abin da zaka yi iyakarka a nan duniya, amma a gobe kiyama zan cika wutar jahannama daga gare ka, wa min kulli man ittaba'ak, sannan kuma daga dukkan wanda ya bi ka, wa ata'aka, ya sa yayi maka biyayya, wa asa amra rabbih, ya saba ma umurnin da ubangijin shi yayi mishi, kai yayi biyayya a gare ka, ku za a cika wutar jahannama da ku. Allah muna roƙonka ya Allah ka kare mu, domin kiyama wurin da za a dawwama, ba irin duniya ba ne ba da za a ce kowane irin hali kake ciki za ka rabu da shi. To ba irin haka ba ne ba. Kiyama wuri ne wanda yake za a dawwama. Allah ya kare mu da kariya irin tashi. Na'am.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة، ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya waiwaya zuwa ga Adam yake cewa ya Adam, ya kuma ya kai Adam, uskun, kai ka shiga ka zauna, anta, kai ɗin nan shiga ka zauna, wa zawjuka, kuma tare da matarka za ku shiga ku zauna. Ina za ku shiga ku zauna? Aljanna. Ku shiga ku zauna a cikin aljanna. Wannan shine ni'imar da na yi muku. Fakula min haythu shi'tuma, kuma ku ci ta inda duk kuke so, duk abin da yake mai daɗi kuma abin da yake halal ne shi ba ƙazamta ba, shi ake ce ma at-tayyibat. Ma'ana ku ci daga hakan. Wala taqraba hadhihi shajara, amma ga jarabawa da zan yi maka da kai da matarka, Kar ku saki ku yi kusa da wannan itaciya. Ita wannan itaciya, kar ku saki ku yi kusa da ita, kada kuma ku ci 'ya'yan itacen wannan itaciya. Allah ya ayyana musu wani itace ne, amma mu nan babu fa'idan mu san sunan itacen. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai faɗi mana ba. Ya dai faɗi mana abin da ya faru wanda ya yi sanadin fitowar Adam daga cikin aljanna. Ya ce, kar ku saki ku kusanci wannan itaciya, ma'ana 'ya'yan wannan itaciya, idan kuka yi haka, fatakuna minal zalimin, za ku kasance cikin masu zaluntan kansu. Ma'ana aljanna ni'ima ce, idan kuka saki kuka kusa wannan itaciya, za a ɗanɗana muku rabuwa da wannan ni'ima a iya wannan lokacin da za ku zauna. Za a raba ku da wannan ni'ima. Kuma game da haka akwai abin lura. Ba don hakan da aka yi ba, da shi ne wurin da muke zama. Mun fahimta ai ko? Da shi ne wurin da muke zaune nan cikin aljanna. To Allah Maɗaukakin Sarki, wato kaga nan kenan ana nuna mana ba za a ji daɗi ba sai an wahala. Kaga wannan diya daga ciki. Shi yasa sai aka zo da mu nan cikin rayuwar duniya, ka nema ka rasa. Domin cikin aljanna babu abin da zaka nema ka rasa, duk abin da kake so zaka samu. Ba za ka rasa ci ba, ba za ka rasa sha ba, ba za ka rasa rayuwa ta luxury ba. Cin da za ka yi da shan da za ka yi, rayuwa ce ta luxury da babu irin wannan luxury a duniya. Babu rashin tsaro a ciki. Kana cikin aminci, kana cikin jin daɗi, kana cikin haske dawwamamme, kana cikin wato yanayi wanda jikin ɗan adam ke so, wanda jikin ɗan adam bai cutuwa da shi, abincin da ɗan adam bai cutuwa, bai cutar da ɗan adam, abin sha wanda baya cutar da ɗan adam. Nan ko akwai abubuwa masu daɗi, duk abincin ka ɗaga sai ka ji an ce wannan yana da siga over, wancan ma yana da siga, sai ga cewa in ka saki ma za a hana ka cin abinci, za a hana ka walwala. Wani lokaci sai dai ka yi kunnen uwar shegu da abubuwan da ake faɗi, ka yi iya rayuwar da za ka yi, ka rayu, ka ci abincinka, ka sha abin da za ka sha, kuma ka yi iya rayuwanka har lokaci ya yi. Amma idan aka ce ka ce za ka biye ma ainihin wasu bayanai na ƙwararru, to za a hana maka ma cin abinci da shan abin sha, za ka zamanto cikin takura. Wasu abubuwan sai dai ka dinga ainihin check and balance, wasu ka ɗan taɓa bayan kwana 2 ka bari, wasu kuma bayan ka bar su ka dawo musu. A haka za a yi ta ɗanyi, za a yi ta yi har dai rayuwar dai a kai ta ƙare. Da kuma wasu abubuwan da aka ce ana buƙatan sai an yi kaza, musamman na abin da ya shafi motsa jiki, ana buƙatan in mutum ya kai shekaru kaza ya karanta kaza, ya yawaita kaza, to duk sai a yi ta ɗan wannan check and balance ɗin nan. Hana ma cin daɗin da aka yi, wani lokaci ka ɗan taɓa, wani lokaci kuma ka ainihin saki. A haka za a yi ta yi, kaga rayuwar babu daɗi. Rayuwar babu daɗi. Kaga abin da aka ce maka irin zaƙi da maiƙo abin so ne, to amma in ka saki jiki ka zura jikinka za ka cutu. Da sauran wasu abubuwa da dama, sai ka ji wani abinci mai daɗin gaske malam, sai ka ji an ce ai idan ka tasa shi gaba kana ci za ka cutu. Akwai yiwuwan ka kamu da siga, akwai yiwuwan kana da hawan jini ya ƙaru, kana tallata kanka zuwa ga hatsari. To wannan duk duniya ke da wannan abin, a duniya ake da wannan, amma ba kiyama ba. Kiyama duk abin da kake so, in Allah ya yi maka arzikin ka shiga aljanna, duk abin da kake so zaka samu. Amma a nan rayuwar duniya ba fa duk abin da kake so zaka samu ba. Shugaban ƙasa ne gashi, amma abubuwa da yawa ya san sun fi ƙarfin shi. Akwai mutane da yawa ma sun fi ƙarfin shi, ba yanda zai yi da su, iyakar shi da su ido. In dai haka rayuwar duniya take, to ba ko ta da amfani, bai kamata a ɓata lokaci a kanta ba. Ga iko Allah ya baka, amma akwai limit na ikon da kake da shi. Wannan ita ce duniya. To saboda haka nan a cikin aljanna Allah ya musu umarni cewa ku ci duk abin da kuke so, ba zai cutar da ku ba. Ku sha duk abin da kuke so ku sha, ba zai cutar da ku ba. Wuri ne wato sai dai wanda ya gani. Amma abin takaici, akwai waɗanda suke A gobe kiyama ba za su ga aljanna ba, sai dai kowa zai ga aljanna a cikin kabari, musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda yake musulmi za a nuna mai wutar jahannama, a ce kaga can da nan ne gidanka, sai Allah ya kuɓutar da kai da ka bi dokar Allah, saboda haka ga gidanka, zai ga aljanna. Zai ce ya Allah, ka taimake ni a gaggauta tashin kiyama. Sai Allah ya ce mai kwanta da kai bacci. Kenan ya ta hutawa shi yana bacci. Saboda haka shi zai ga tsawon tashin kiyaman, zai ga lokacin da tsawo. Shi ko wanda yake kafiri za a yi mai kaman kwalelanka, ga gidan aljanna an nuna mishi, sai a ce da shi ne gidanka, kuka ta shedanci, kuna ganin kuke da iko a ɗan cikin 'yan wannan duniyar da take kaskantacciya, da a cikin duniyoyi ma wannan ce baya. A cikin duniyoyin da kuka gani wa'anda Allah ya halitta, wannan ce tafi kankanta, wannan ce kuma take kaskantacciya. Wani iko kuma da Allah ya yi, sai Allah ya sa yanayin jikinmu ne ya dace da irin wannan wurin. Allah ya yi mu a haka muke rayuwa a cikinta. Jin daɗinta ɗan ƙanƙani ne. A lura da duniya, kan da a ruɗu da ita sai kai ka ruɗu. Saboda haka Allah ya musanya maka wannan gida zuwa gidan wuta. To shine shi zai gan an yi tashin kiyama, zai ga kaman kwana ɗaya aka yi. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Aka ce iya tsawon shekarun nawa kuka zauna a nan cikin duniya? Zai ce kai, kwana ɗaya ko ma bai kai kwana ɗaya ba. Ka san mutumin da yake lokaci ke da tsawo a gare shi da albarka shine mutumin da ke cikin azaba. Idan mutum yana cikin azaba, lokaci baya gudu a gare shi. Amma idan mutum yana cikin ni'ima, manci baya sanin ma lokaci na tafiya. To amma nan yana cikin azaba ne, azabar da ba zai iya juriya na minti ɗaya ba, bai iya juriya, cikin raki yake. To shi yasa sai ya ga cewa duk tsawon da aka ɗauka, ta ce ai kwana ɗaya aka yi, ko ma bai kai kwana ɗaya ba. To haka shi zai kasance. Mun fahimta ai ko? Shi ko wancan ya san cewa akwai sauran tafiya, zai roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ce ka dai huta tukuna, akwai sauran tafiya, lokacin yayi za a sanar da ku. To wannan shine, Allah ya kare mu. Allah yake ce ma Annabi Adam wa ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, ya kai Adam, ku zauna da matarka a cikin aljanna, fa kula, ku ta ci, min haythu shi'tuma, ta inda duk kuka so, wala taqraba hadhihi shajara, sai dai ku kusa da wannan itaciya, fatakuna min zalimin, sai ku zamanto cikin waɗanda ku ne da kanku kuka zalunci kawunanku, domin hakan zai sa a raba ku da ni'imar da kuke ciki. وقال الله لآدم يا آدم اسكن أنت وزوجتك حواء الجنة, ya kai Adam, ka shiga cikin wannan, ka zauna a wannan wuri, ma'ana aljanna, kai da matarka Hawwa, wa kula mimma fiha min at-tayyibati ma shi'tuma, duk abin da yake mai daɗi da yake ciki ku ci, na abubuwan da suke masu daɗi ga su nan a ciki ku ci. Wala ta'kula min hadhihi shajara, sai dai ku ci wannan itaciya. Wannan itaciya ce da Allah ya ayyana musu. Fa innakuma, lalle ku ɗin nan, in akaltuma minha, idan kun ci daga wannan itaciya, ba'da nahyi lakuma, bayan na hana ku, kuntuma minal mutajawizina li hududillah, kun zamanto cikin masu ƙetare iyakokin Allah. To ƙetare iyakokin Allah zai sa wannan ni'ima da kuke ciki ku rasa. Kun gane ai ko? To mu ci gaba.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Wato shi yasa sai dai ka roki Allah subhanahu wataala ya kare ka daga sharrin masharranta, maƙaryata, macuta. Duk inda ka kai ga hankalinka da zurfin tunaninka, idan ka faɗa hannunsu, sai dai in Allah ne ya tsaya ma ya kuɓutar da kai. Mun fahimta ai ko? To haka wa'annan mutanen suke. Kaman a yanzu irin wa'anda muka san su iri-iri da muke da su, Irin 'yan Yahoo ɗin nan da suke kan cutar mutane, da sauran mayaudara, da sauran maha'inta da suke zaluntar jama'a, kai ta roƙon Allah, Allah ya raba ka da su, Allah ya kare ka da su, da sauran 'yan damfara. Wani zubin kai in ka ji an cuci wani ko an mai damfara ma sai ka zage shi ko ka ce mai da ƙarfin tunani. Ba haka ba ne ba, kai dai ka addu'a Allah ya kare ka. Irin waɗannan mutanen shaidanu ne, tare da shaidan suke, yaudara ke gare su. To za mu ji abin da shaidan ya yi. Wasu wasu lahum shaitan, sai shaidan ya musu waswasi. Waswasi wata irin murya ce wacce ake ƙawata ta, wacce take abin da ke bayanta ba gaskiya ba ne ba, yaudara ne da ha'inci da mugunta da kuma cuta. To sai shaidan yayi haka a gare su. Murya ce wacce zaka ji ta siriri, wacce zaka ji ta bata da ƙara, amma zaka ji ta a zuciyarka, wanda ita kullun tana dacewa ne da san rai, kullun tana dacewa ne da san rai. Yayi haka ne shi shedan din liyubdiya lahuma, domin yayi bayani a gare su, ma wuriya anhuma, abun nan da aka ɓoye a gare su. Mun gane ai ko? Dan yi musu bayanin abin da aka ɓoye a gare su, min sau'atihima, na al'aurarsu. Wa qala, yake ce musu, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, mahaliccin nan naku bai hane ku daga kusantan wannan itaciya ba, illa an takuna malakai ne, sai dan ku zamanto kaman mala'iku. Mun gane ko? Sai dan ku zamanto, sai dan wato ya kyamar wato ku zamanto kaman mala'iku, illa karahata an takuna malakai ne, sai dan yana kyamar ku zamanto wato kaman mala'iku. Aw takuna min al-khalidin, sai kuma dan yana kyaman ku zamanto masu dawwama a cikin aljanna. Kinan yana so ya ce musu Allah madaukakin sarki da ya ce kada ku ci wannan itaciya, abin da yasa ya ce kada ku ci wannan itaciya saboda baya son ku dawwama cikin aljanna, bai so ne ku dawwama a cikin wannan gida na ni'ima. Mun gane ai ko? Kuma yana kyamar ku zamanto ne kamar mala'iku, yana kyamar haka. To yanzu su za su ce to ai ko mu wannan ni'ima da muka gani muna so mu samu dawwama cikin aljanna, sai suka ci wannan itaciya. Ai fa'alqa lahuma kalaman khafiyan, sai Iblis ya ainihin jefa musu wata magana da take a ɓoye, liyuzhira lahuma, domin ya bayyana musu masu tira anhuma, abin da aka suturta musu, min awratihima, na al'aurarsu. Wa qala lahuma, ya ce musu, ma nahakum Allahu anil akli min hadhihi shajara, Allah dai bai hana ku daga cin wannan itaciya ba, ƴaƴan wannan itaciya ba, illa karahata an takuna malakaini, sai dan yana kyaman ku zamanto cikin mala'iku, ku zamanto kaman mala'iku, wa illa karahata an takuna min al-khalidin fil janna, sai dan kuma yana kyamar na ku zauna cikin aljanna a cikin hali na dawama, baya son ku dawama ne. To amma da za ku ci wannan itaciya za ku dawama a cikin wannan gida. Shine kawai sirrin. Kaga Iblis ya musu wannan yaudara. Kai kana ganin cewa gaba ɗaya mutanen duniya akwai wanda ya kai bacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma mu ce bacin manzanni, kana ganin akwai wanda zai daidai da hankali irin na Annabi Adam alaihi salam? Annabin Allah ne fa. Kana ga in dai ba manzanni ba akwai wanda zai kai shi kaifin hankali? Sai dai manzanni da annabawa irin shi su ne za a kwatanta shi da shi wurin kaifin hankali. To amma ka kalla irin yadda Iblis ya musu. Kai kana ganin in ba taimakon Allah ba za ka iya kuɓuta daga sharrin shaidanu na mutane da aljanu? Sai dai taimakon Allah shine kadai zai kuɓutar da kai. To ka ko nemi taimakon Allah. Kada ka nuna kai ƙwararre ne ka iya. Kada ka nuna cewa kai hankalinka ba a yaudararka. Kar ka ruɗu da wannan. Kai dai ka nemi Allah ya tsare ka kawai. Na'am, wa qasamahuma.
وقاسمهما إني لكما
Wa qasamahuma, sannan yayi musu rantsuwa. Da waye rantsuwa? Da Allah ya musu rantsuwa cewa inni lakuma laminan nasihin, ni ɗin nan a gare ku ina cikin masu muku nasiha, ni gyara nake so. To duk mutumin banza idan ya so mai maka maganar da yake so ya zira ka, idan ya diga da alamun nasara maganar shi za ta karɓi, sai ka ga ya haɗa da rantsuwa. Kai kuma ka yarda da Allah, to an kira sunan Allah an rantse da shi, wanda a duk inda kake yana tare da kai da ilimin shi, wanda a duk lokacin da ya so ya danƙi mutum babu mai iya tsaya mai, ko akwai wanda zai iya tsaya mana idan Allah ya danƙi wani daga cikin mu? To sai ka ji yayi rantsuwa da Allah. To in dai ba Allah ya kiyaye ka ba, ai an yi an gama kenan. Wannan shine sharrin mayaudari, Allah ya kare mu. In gane ai ko? Ai wa halafa lahuma billah, ya rantse musu da Allah, inni lakuma ya Adam wa Hawwa, ya kai Adam da matarka Hawwa, ni a gare ku laminan nasihina, a cikin masu muku nasiha nake, fi ma ashartu alaikuma bihi, abun nan da na nuna muku nasiha ce nake muku, amma ya rage naku in za ku karɓa ko ku bari. Kasan haka mai yaudari yake, zai nuna ma bai da interest akan abu, saboda yana shirin ya kwashe maka ƙafa. Na'am.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Fadallahuma bi ghurur, shedan sai zamanto cewa ya rushe su ta hanyar yaudara, shine hattamahuma, ya zamanto ya rushe su ta hanyar yaudara, suka yadda. Falamma dhaqa shajara, a lokacin da suka ɗanɗan ‘ya'yan wannan itaciya, badat lahuma sau'atuhuma, a nan ne wato wannan al'aurar nan tasu sai ta bayyana a fili, ba sutura, al'aurarsu ta bayyana fili, ya tuɓe su. Mun gane ai ko? Wa tafiqa, sai suka shiga, yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai suka fara ainihin lalibe na abin da za su ainihin laƙa su ɗamfara a jikinsu na ainihin wato ganyen itatuwan da ke cikin aljanna. Sai suna ta neman ganye don su rufe al'aurarsu, domin a hakan kawai sai suka bayyana tsirara ba kaya, ma'ana ba abincin aljanna, ba abin sha na aljanna, babu tufafin aljanna. Wannan abin da ya yi sai zamanto abin da ya haifu kenan. Mun gane ai ko? Wanadahuma rabbuhuma, to a nan ne sai mahaliccin nan nasu ya kira su, ya kira Adam ɗin da Hawwa cewa alam an hakuma an tilkuma shajara, yanzu halin da kuka shiga kuke laliban ganye don ku rufe jikinku, ashe ban hana ku ba daga wannan itaciya da na nuna muku? Wa aqul lakuma, kuma ashe ban faɗi muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, cewa shaydan maki ne bayyananne a gare ku? Ba muku wannan bayanin ba? A cikin gidan fa yake, ya san ni'imar da ke cikin gidan. Aka kore shi, ku aka tabbatar da ku, za ku yi tunanin zai gaya muku abin da zai sa ku dawwama ciki? Wannan shi ɗan kenan. Ai fa hattamahuma min almanzila allati kana fiha bi khida'in minhu wa ghurur, sai ya rusa su daga wannan matsayi wanda suka kasance cikin shi, saboda yaudarar da yake da ita da kuma ruɗin su da yayi.
Falamma akala min ash-shajara, a lokacin da suka zama convinced, suka ci daga wannan itaciya, allati nuhiya anil akli minha, wanda aka hane su da su ci, zaharat lahuma auratuhuma makshufa, sai su da idanuwansu suka ga al'aurarsu ta bayyana a fili a gare su. Suka ga gashi nan ba riga a hannunsu, ga al'aura ta bayyana a fili. Fa akhadha yulziqani alaihima min waraqil janna, sai suka fara tsinkar wato ganye na ainihin aljanna, suna laƙawa, suna mannawa a jikinsu don su rufe al'aura. Liyastura auratihima, don su suturta al'aurarsu. Wa nadahuma rabbuhuma qailan, shikenan ubangijinsu ya kira su yana mai cewa, alam anhakuma anil akli min hadhihi shajara, ashe ban hane ku daga ci daga wannan itaciya ba? Ashe ban hana ku cin wannan ƴaƴan wannan itaciya ba? Wa aqul lakuma, ashe ban faɗi muku ba, muhadhiran lakuma, ina mai muku gargaɗi, inna shaytana aduwwun lakuma bayyinul adawa, shaydan makiyinku ne kuma mai bayyananan kiyayya. Ashe ban faɗi muku duk wannan bagana ba? Malam yake ce mana min fawaidil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, dallatil ayatu, ayoyin sun yi nuni ala anna man asa maulahu fa huwa dhalil, cewa duk wanda ya saba ma majibincin shi to ya zama kaskantacce. Wannan kun ga Iblis kenan, saboda ya saba wa majibincin shi Allah subhanahu wataala, shi yasa ya kaskanta ya wulaƙanta. Kuma abinda wannan ayoyin suke nunawa kenan, duk wanda kaga ya wulaƙanta a cikin mu, ka gan shi a cikin hali na wulaƙanta, to ya saba ma Allah ne. Amma duk wanda ya riki Allah, Allah ba zai bashi ya tozarta ko ya wulaƙanta ba. Ihfazillaha tajidhu tujahak, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu amamak. Manzon Allah ya ce ka kiyaye Allah, zaka samu Allah a gabanka. Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Kaga duk wanda ya saba wa Allah, Allah sai ya tozarta shi. A'lana ash-shaytanu adawatahu li bani adama, a nan ne shaytan yayi shela ta kiyaye shi ga bil adama, cewa shi makiyin mu ne, yayi shelar haka. Wata wa'ada, kuma yayi mugun alƙawari, ma'ana yayi kyace, an yasuddahum anis siratil mustaqim, cewa sai ya zama katanga, sai ya katange mutane, sai ya hana mutane daga bin hanyar nan da ta cike miƙaƙƙiya ba ta tare da karkata. Bi kulli anwa'il wasa'ili wal asalib, da dukkan wani nau'i na wato tsanuka da kuma salo, zai bi hanyoyi iri-iri daban-daban da salo iri-iri daban-daban don ya hana mutane wannan hanya wacce take miƙaƙƙiya, wacce manzon Allah ya yi kira zuwa gare ta. Sai na uku, khuturatul ma'asiya, cewa saban Allah yana da hatsari. Saban Allah yana da hatsari. Jama'a muna gane ai ko? Lalle ne saban Allah yana da hatsari, wa annaha sababun li'uqubati llahi dunyawiyya wal ukhrawiyya. Abinda ke sa Allah ya ma mutum azaba tun a nan duniya da lahira shine saba ma Allah. Saba ma Allah shike yayi maka ni'imar da kake ciki. Idan kana biyayya ga Allah, sai kaga Allah yana ta aiko maka da ni'ima ta inda ma baka zata ba, da kariya da ɗaukaka da kwarjini da Allah zai yi maka saboda tsare dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Don komai sai ya yi shakkarka in dai kai mai tsoron Allah ne. In kana tsoron Allah, kana tsoron wato azabar Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kuma kai abin da Allah ke so gwargwadon iyawanka, kai nesa daga abin da Allah ya hana, to komai sai ya yi shakkarka. Mutane da aljanu da sauran dabbobi dukka ko menene sai ya yi shakkarka, ba kuma zai iya keta maka mutunci ba, ko menene kuma ko wane ne shi. To shi yasa kenan hatsarin sabo shine dalilin samuwar uquba ta duniya da kuma uquba ta lahira. In ka ji ainihin wato kaga mutum ya tozarta ya wulaƙanta, to dama ba haka banza ba. In fahimta ai ko? Allah ya kare mu. To na'am.
قالا ربنا
To yanzu zai ta tabbata sun gani, domin shaiɗan ya yi musu sharri, ya dinga ma ƙoƙarin wato sai ya dama abin da yake so ya ga ya yi musu tsirara, shine abin da yake so. Ya kai ga suka rasa tufafi, sai dai ganye suka ɗauka suna ta ainihin wato ɗan farawa a jikinsu. Muna ganewa ko? To ƙala, sai suka ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, ma'ana Adam da Hawwa suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu sakamakon abin da muka aikata na laifi. Wa in lam taghfir lana, kuma idan baka suturta mu ba, ma'ana idan baka yi mana gafara ka yafe mana ba, wa tarhamna, kuma ka tausaya mana ka ji kanmu, lanakunanna minal khasirin, lalle ne za mu kasance cikin masu asara. Mun fahimta ai ko? To kun ga kowa a wurin Allah yake nema. Kun ga yayin da suka shiga cikin wannan hali mai tsanani, sai suka zamanto cewa babu wanda za su kira sai dai su kira Allah subhanahu wata'ala. To akwai wani abu da ma'abota wato hanya ta sufaye wanda suke kan san rai, ba wai dan ba su da ilimi ba, domin sun haddace Alƙur'anin, sun san shi ciki da bai. To amma saboda san rai akwai abin da suke faɗi. Sai suka ce shi Annabi Adam alaihi salam a nan sai ce, ya Allah, saboda Annabi Muhammad, ma'ana kenan Annabi Adam da Hawwa suka ce wa Allah, ya Allah, saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai babu kokonto cewa manzon Allah ya fi dukkan manzo, don kowane manzo a gobe kiyama, dama guda manzanni a gobe kiyama a cikinsu mutum shida ne kaɗai za a same su, ko mu ce mutum biyar banda manzon Allah, su kaɗai ne za a je wurinsa a ce, da Allah ba kwa roƙa mana Allah ya fidda mu daga cikin halin da muke ciki ba? To su biyar ɗin nan gaba ɗaya kowa cewa suke, wallahi ta kaina nake, ku yi haƙuri, zan so ku fita daga cikin kunci, amma wallahi ta kaina nake, ni ma ban san yadda zan wanye ba, saboda Ubangiji na yayi fushi, fushin da bai taɓa yin irin shi ba, kuma ba a tsammanin zai ƙara yin irin wannan fushi a nan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai shi bai ce ta kanshi yake yi ba, shine kaɗai zai iya roƙon Allah, Allah ya saurare shi kuma ya tsamar da mutane, saboda yana da matsayi a wurin Allah wanda wani bai da shi. To wayannan sai suka ce ai Annabi Adam da Hawwa yayin da ya tabbata sun saba ma Allah subhanahu wataala sakamakon cin wannan itaciya, ai sun nemi alfarma ne a wurin Allah subhanahu wataala ne ya yafe musu abin da suka aikata na laifi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya Allah, saboda Adam shi da matar shi Hawwa, ga abin da suka ce, suka ce, Rabbana, ya mahaliccinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu saboda mun aikata abin da ka hana mu, wa in lam taghfir lana, amma idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, baka kuma yi mana rahama. Magana ta molanka, kuma maganar da take mai girma, domin mai an haɗa ta da Annabi. Idan ka no ka ce a'a babu hujja, sai a ce ai kakku mamaki, ai munkari ne shi, munkiri ne shi, maƙiyin Annabi ne. Abin da za a fake da shi kenan. Su ne masu son Annabi, sai su jefe ka da cewa kai maƙiyin Annabi ne. Domin me? Ga abin da ke tabbatar da manzon Allah daraja, amma kai kana cewa ba haka ne ba. To inda za su fake kenan, shine inda matsalar take. Amma dai babu hujja wacce ta tabbatar da haka. Abin da Allah ya faɗi sun faɗi kenan. Ay qala Adamu Hawwa, Adam da Hawwa suka ce, ya Rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunan mu, birtikabi ma nahaitana anhu, na tsorori ko aikata abin da ka hana mu, min al-akli min ash-shajara, daga cin wannan itaciya. Wa in lam taghfir lana dhunubana, idan baka gafarta mana zunubanmu ba, wa tarhamna bi rahmatika, idan baka yi mana rahama da rahamarka ba, lanakunanna minal khasirin, zamu ga zamanto cikin masu asara, bi ida'atina hazzana fid dunya wal akhirah, ta inda mu da kanmu muka baras da abin da ka raba ka bamu, ko rabonmu Da cin nasarar mu a nan duniya da lahira. In ba ka shige mana gaba, ka yi mana gafara, ka yi mana jin kai ba, za mu yi asara a nan duniya kuma mu yi asara a lahira. Kaga abin da suka ce kenan. Jama'a, muna fahimta ai ko? Kaga babu inda aka ce Annabi Adam ya yi tawassuli da ko da yaushe kake faɗin shi na babu sanda ka ambaci sunanka sai tare da sunan Muhammad. Ya Allah, wannan bawa daban yake a gare ka, ya fifici kowa babu shakka. Ya Allah, saboda wannan bawa ka gafarta mana, kai mana rahama. Ina inda aka samu hujjan wannan magana? Karatu a nan Azhar, amma yana da sauƙin gaske akan wannan hanya da ake bi na ɓatar da mutane. Ya ce shi, amma ka ji da haka yana nan tare da guba a tare da shi. Ya ce ya yadda da cewa Shehu Tijjani ya ga manzan Allah a farke, ba a bacci yana mafarki ba, amma a babin karama, karama ce ta Allah ya yi mishi, Allah ya tayar da manzan Allah ya gan shi, ya yarda da wannan shi. Amma abubuwa da dama waɗanda ake suka, ake jingina su zuwa ga cewa daidai ne su, kamar wahadatul wujudi da sauran abubuwa na ma'ana cewa komai Allah ne, bai yarda da wayannan abubuwan ba. Amma dai ya yarda da cewa Shehu Tijjani ya ga Allah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a farke. Wannan kuma a babi ne na karama. Kai dan ba amma wannan karama ba shi yasa kake jayayya, ka zama munkiri kenan. Amma shi ya da a wannan ɓangaren. To kaga irin abubuwan yanayin yadda duk suke, kaga tatsuniya ce wannan. Mun fahimta ai ko? Har inda za a ga manzon Allah a farke, to da sahabbai suka gani, suka ba da labari, suka ce, "Kai, albishirinku, kun ga ɗazu ɗin nan da ka gani da kuka ga ba mu tare da ku, ai ina tare ne da manzon Allah, muna ma zaune muna hira," da dai sauran ire-irensu. Wannan shine. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga harka irin ta ɓata. To bayan sun yi addu'a, ga abin da Allah zai ce musu. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To nan za mu ji Allah yana magana ne mutum biyu da suka zauna cikin aljanna ko? Da ya musu izini na su zauna su ji daɗi. To amma kafin nan kun sani an ce shedan an korai daga cikin aljannan ko? To shine nan Allah Maɗaukakin sarki ce dukkan su gaba ɗaya su sako daga cikin aljannan. Ƙala, Allah Maɗaukakin sarki ce, ihbitu, ku sako. Ba'dukum li ba'din adu, ma'ana ya kai Adam da Hawwa da Iblis gaba ɗaya ku baro can. Allah ya hana muku zama can, ku baro nan. Mun fahimta ai ko? Sai dai za a samu ɓangare maƙiya ne ga ɓangare, haka za a samu. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuma za ku tabbata a nan doron ƙasa. Wa mata'un, za ku yi samu jin daɗi, ila hinin, zuwa wani lokaci. Ma'ana tun sanda aka buɗe duniya aka fara zama cikinta, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Adam da Hawwa da Iblis gaba ɗaya daga cikin aljanna zuwa nan duniya, tun daga wannan lokacin duniya daɗi ke gare ta. Kada ka ce duniya a can baya ba ta da daɗi saboda babu kayan morewar rayuwa irin wanda suke a yau. Su waɗannan da suka rayu a wannan lokacin daɗinta suka ji. Kamar yadda nake faɗi, mu ma ta yiwu in Allah ya ba duniyan tsawo, wanda za su zo a can gaba mai nisa, in suka kalli abin da muka yi za su ci, kai, wannan an yi wahala. Yanzu waɗanda suka yi amfani da typewriter, typewriter ɗin nan da aka yi, ai ba ƙaramin wahala muke ganin suka yi bayan amfani da wannan typewriter da aka yi, ko ba haka ba ne? Eh, yanzu irin motocin da aka tuka a baya, ba irin wannan power steering nan ba, ai ba ƙaramin wahala aka sha ba. Irin muna ganin irin masu tuka manyan motoci, in suka zo za su shiga kwana, in yayi haka sai ya riƙe, ƙara jawowa ya riƙe, haka zaka ga ai tayi ai tayi mana, ai ba ƙaramin wahala suka sha ba ko? To amma shi a lokacin shi ɗin nan ba wahala bace ba, a wannan lokacin nasu ba wahala ne ba.
Kun san me su kuma suka gani wahala na irin amfani da ake yi da ainihin wato kayayyakin da ake ɗaukan kaya da su wanda aka yi amfani da su can baya, irin raƙuma da jakuna da kuma me yake da suna da wato shanu da aka ɗauki kaya da su, kai ta tafiya a ƙafa ga wahala, kana cikin tafiya ta bauɗe nan ka dawo da ita. Su wannan su ma ba ƙaramin ci gaba suka yi ba. To haka dai za ka yi ta ganin abin. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake ce musu da ɗan wani jin daɗi da za ku yi zuwa wani lokaci wanda za a tayar da ku daga wannan duniya, ku haɗu a gaban Allah kuma ya yi muku wato hukunci. Ai qala Allahu li Adam, Allah ya ce ma Adam wa Hawwa da matar shi Hawwa wa Iblis da kuma Iblis, ihbitu min aljannati ila al-ard, ku sako daga cikin aljanna nan zuwa ƙasa. Wa sayakunu ba'dukum aduwwan li ba'd, kuma ɓangaren ku za su zamanto makiya ga ɗayan ɓangaren. Walakum fil ardi makanu istiqrar ila waqtin ma'lum, kuna da ainihin matabbata a nan doron ƙasa zuwa ga wani sanannen lokaci wanda in lokacin yayi babu ƙari babu ragi. Wa tamattu'un bima fiha ila ajalin musamma, za kuma ku samu jin daɗi, an tanaji kayan jin daɗin da shagala, komai an tanada zuwa ga wani lokaci da aka yi wa iyaka. Idan lokacin ya yi jin daɗin shikenan an rusa shi, duk kowa zai bar nan duniya, za a haɗa gaban Allah, Allah zai hukunci. Muna ji aiko? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce,
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala maɗaukakin sarki yake cewa yana mai ma Adam magana da Hawwa'u da kuma zuriyarsu, mu kenan. Yace fiha tahayuna, a wannan ƙasar za ku rayu, inda Allah ya yi kenan kawai za mu rayu. Wa fiha tamutuna, kuma in kun tashi mutuwa ba za ku tafi wani wuri kun mutu ba, a cikin ta za ku mutu. Wa minha tukhrajun, kuma ita wannan ƙasa daga cikinta ne za a fidda ku zuwa inda Allah yake so ku je ku gamu da shi domin a muku hisabi. Minha khalaqnakum, daga ita muka halicci tushen ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ta za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga gare ta ne za mu fidda ku zuwa wani lokacin na daban. Haka duk za a yi ta bin abin a tsare a tsare. Thumma amatahu fa aqbara, Allah da ya tashi ma dan adam daraja bayan ya kashe dan adam kuma sai sa aka lulluɓe shi. Inda za a ce yanzu ga tsohon shugaban kasa bayan ya mutu an ga tsuntsaye suna ta watan da naman shi, ga ciki ya fashe, ga hanji a waje, ga nan yana ta ɗoyi ana toshe hanci, ya wulaƙanta ko bai wulaƙanta ba? To sai ya zamanto cewa cikin iko na Allah duk ɗan adam sai aka ce bayan ya mutu a je a haƙa kabari a rufe shi, shikenan kaga an yi mai mutunci, an yi mai sutura. Allah ya sa a yi mai sutura kuma a rufe shi, a zamanto cewa ya ware wuri na musamman inda wannan wuri ba a zama. Mun fahimta aiko? Ba a zama, an tanaji kawai dan a zaunar da dan a kwantar da matattu ne a wannan wuri. Amma wani abin ban mamaki, ni dai ban taɓa sani na ji labari na inda ake ba sai a nan Najeriya. Wai a nan Najeriya ne bayan cewa an yanka fili, gwamnati ta tashi fitar da fili, an yanka fili aka ce nan makabarta ne, wasu sai su zo inda za a binne mutane su gaftara a cikin makabarta suna yin gidaje. Wuri biyu kenan na zauna ana kawo min wannan ƙara. Na zauna a Rigasa an kawo min wannan ƙara cewa ga abin da mutane suke cikin makabarta suke gaftara, su gini, a yi sokawai, a yi komai, a ci gaba da zama. A yanzu haka ma an kawo mun ƙara a nan wanda muna son za mu ɗan zauna don in ji me bayanin da ke ciki. Aka ce a nan Kurmin Mashi ita ma akwai wata makabarta da mutane sun gaftara, an gina gida, an yi sokawai, ana ta ainihin ɗibga najasa akan waɗanda suke kwance a cikin kabari, wanda mun sani cewa haramun ne a yi bayan gari a wurin ko a yi fitsari a wurin. Haramun ne ma idan ka shiga ka taka kabari da takalminka. Yana ma daga cikin karantar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, idan mutum zai shiga makabarta ya cire takalmin shi. Mun fahimta ai ko? So ake idan ka zo makabarta ma ka cire takalminka, abin da ake so kenan. In dai ba ana tunanin akwai ƙaya ba wanda ko abin da zai ji ma ciwo, to shine wannan sai ka bar takalmin kuma ka yi taka tsantsan Kada ka taka kabari, dan har gara ka taka garwashin wuta. To amma yanzu saboda lalacewa na mutane, wai nan wurin ne za a zo a gaftara ana wannan. Kuma abun ban mamaki, in ba ma ƙasar namu take kaman gandun daji ba, wai wannan wuraren kuma ana nan an sa ido an bar sun ci gaba da zama. In ba gandun daji ba, in dai misali yaya, me yasa za a bar su? Filin nan ba na kowa ba ne ba, na hukuma ne. Hukuma kuma ga abin ta ce a yi a wurin, sai wasu suka zo kuma suke wani abu na daban. To amma me zai sa za a bar su a ci gaba da yin wannan abubuwan? Kai, wannan al'amari Allah ya sauka, Allah kiyaye, Allah ya tsare mu da tsarewa irin nashi. Shi yasa Allah qala Allahu mukhatiban Adam wa Hawwa wa dhurriyyatahuma. Allah yana faɗi, yana mai magana da Adam da ita Hawwa da kuma zuriyarsu, fi hadhihi al-ardi tahyawna, cewa a wannan ƙasa za ku rayu muddata ma qaddara Allahu lakum min ajal, iya abinda Allah ya kaddarta muku na ajali. Kowa akwai abinda Allah ya rubuta mai na ajali, ba zai wuce shi ba, ba kuma sai lokacin yayi sannan wato mutuwa za ta iske shi. Wa fiha tamutuna, kuma a ciki za ku mutu, wa tudfanuna, kuma a turbude ku. Wa min quburikum tukhrajuna lil ba'th, kuma daga wannan kaburburan naku za a fidda ku domin wato resurrection da yake nan, domin ya zamanto cewa kuma a yi muku hukunci. Za a fitar da ku domin tayar da ku kuma a yi hukunci a gare ku. Wannan shine abu ne ya sawwaka na wannan zama na yau na tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun tsaya kenan akan aya ta 26. Idan Allah ya nuna mana mako mai na gaba, za mu tashi akan aya ta 27 a cikin dai wannan sura, Suratul A'raf. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah kuma ya ba mu ilimin da yake mai amfani duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.